Muna training yara a makarantu, muna koya musu yadda za su tafi da rayuwarsu. Kamar yadda na gaya maka, mandate ɗinmu mu samar da 'yan ƙasa na gari da shugabanni na gari. Sunana Abubakar MC Abubakar Tanimu, wato Man O' War State Commander, Kaduna State. Alhamdulillah, kamar yadda aka saba ko a baya can, ba a kwance muke ba, mun miƙe tsaye, mata up and down, mata strangling, muna kaiwa da komowa tsakanin wurinmu da sauran al'ummar da ke wannan jiha da kuma ita kanta gwamnati baki ɗaya. Kuma muna ƙara gode ma Allah, gwamnati kullum duk inda muka tunkara suna ƙoƙari, suna ba mu haɗin kai, suna a tsaye suke, sun ci a shi suke su ba mu haɗin kai da gudunmuwan da za su iya ba da daidai gwargwado, daidai gwargwadon hali. Akwai abubuwa da suka taso birjik, kasan Najeriya ne, Najeriya kuma tana da faɗi. So akwai a program suka taso kala-kala. Akwai Safe School Initiatives, akwai harka irin na NYSC da muke yi, wanda a yanzu muna ta labarin cewa an fara canza, an upgrading activities nata zai canza, kuma we are part of them. Muna cikin wanda muke ba da contribution kusan almost zan iya ce maka 70 to 80% na activities NYSC a camp. Kowa ya sani mu muke yi, muna iya ko bakin ƙoƙarinmu. Insha Allah duk in mun je camp sai mun dawo da wani recognition ko wani award, irin gudunmuwan da yaran muke ba da, ƙoƙarin da suke a camp. Muna iya bakin ƙoƙarin. Sannan ɓangaren Operation Safe School Initiatives, National Commander mu bai kasa a gwiwa ba, ya ta ƙoƙari ya shiga ya fita, ya shiga ya fita. Yanzu a yanzu haka muna da endorsement letter daga office din mai girma ministan matasa na Najeriya. Ya yi endorsing ɗinmu saboda mun shirya wani, mai girma shi national commander ɗinmu ya shirya wani national camping exercise wanda aka saba yin shi duk shekara. Wannan shine karo na huɗu wanda za a yi. An kai shi wannan Share Hills training school namu da ke Jos, one of the training school da muke da shi a Najeriya da ke Jos. A nan za a yi wannan exercise din, kuma duk kasan za mu haɗa wurin. Kuma purposely an shirya wannan exercise ne saboda shi in the Safe School Initiatives din, saboda members namu, personnel namu su samu orientation, a guiding ɗinsu yadda za su yi aikin. Kuma alhamdulillah, mai girma minista ya endorsing cewa lallai yana goyon bayan mu 100%, da shi za a yi duk hidiman, zai ba da nashi gudunmuwan kuma da shi za a yi. To a yanzu haka muna cikin, in Allah ya sa ma da lafiya, muna daga cikin wanda za mu participating wannan activities din. Amma ba zai yiwu ba sai mun samu gudunmuwa daga al'umma, daga ita kanta gwamnati kanta, saboda a tafiya ne wanda yake ba baka kuɗi za a yi ba, kashewa za ka yi. Kuma halin da muke ciki a ƙasa yanzu, abubuwa sun ɗan yi ƙaranci, wasu ba kuɗaɗe a hannunsu. To dole za mu nemi gudunmuwa daga wurin 'yan siyasa da ita kanta gwamnati. Insha Allah za mu muna ƙoƙarin yin rubutu mu tura don neman gudunmuwa a wurinsu.
Wannan batu na Safe School, akwai wace gudunmawa kuke bayarwa, musamman yadda aka samu makarantu ana satan ɗalibai da sauransu? Akwai abubuwa wasu, wani gudunmawa kuke bayarwa irin waɗannan school don samun tsaro?
A dama makarantu, ina ganin sama da shekara 30, duk wanda ya karatu ya san akwai wani abu da ake cewa man o' cadet. Tun daga primary schools, secondary school and tertiary institution, muna cikin system na gwamnati, muna ci mu ne cadet. Akwai man o' cadet a wannan makarantu. To abubuwan ya ɗan lafa saboda yanayin da za mu ce mobilities. Ba mu da wani source da muke samun wani kuɗi wanda za mu iya cewa za mu ɗauki ɗawainiyan wa'innan instructors namu da za su kai. Muna training yara a makarantu, muna koya musu yadda za su tafi da rayuwarsu. Kamar yadda na gaya maka, mandate ɗinmu mu samar da 'yan ƙasa na gari da shugabanni na gari. To wannan ko ai ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma ya za ka samar da 'yan ƙasa na gari da shugabanni na gari? Za ka fara tun daga grassroots ne, tun daga makaranta. In ka fara tun daga primary school, a nan ne yaro za ka ba shi tarbiyya, za ka koya mishi da gudanar da al'amuran rayuwar shi. Ana yi ana kulawa, ana yana kulawa. To idan ba a samu wannan abu tun daga wannan gurin ba, yaro ya girma a wani irin yanayi, to daga nesa ga mutum ya banɗare, ga mutum gashi ya yi karatu amma yana ɗabi'u irin na jahilai. Mutum ya yi digiri ko ya haddace Alkur'ani ko ya haddace Bible, amma at the end in misbehaving, in kai mu'amala da shi sai ga yana ɗabi'a irin kamar wasu dabbobi ko su abun nan. So amma me idan aka san mutum yaro tun daga grassroots, kamar yadda na ce, ya samu tarbiyya, ya samu kulawa, aka tsara mishi da tafi da rayuwar shi, to sai haɗa biyu, ga ilimi ga tarbiyya. Insha Allahu in ya girma sai ga ko ofis ya samu, sai ga ya gudanar da al'amuran shi yadda ya kamata. To a wannan gaban shi nake gaya maka, Muna so mu da wannan program ɗin namu a wannan makarantu, insha Allah. Kowane makaranta, tun daga primary school, ko in ce maka tun daga nursery har zuwa tertiary institution, insha Allah muna ƙoƙarin da zamu baza ya matasa personnel ɗinmu su shiga as instructors, su ba su orientation, su nuna musu yadda rayuwar su kasance, su samu good leadership training a cikin wannan makarantu. Sannan kuma bangaren security still ba mu bacci ba, ba mu kasa gwiwa ba. In ka zaga sauran communities namu na local government da muke da su guda 23 a jihar Kaduna, muna iya bakin kokarinmu. Yaran mu suna nan suna tare, suna aiki da jami'an tsaro, suna ba su gudunmuwa wurin yadda za a yi ga an samu zaman lafiya, an gudanar da tsaro a kowane lungu da sako na communities namu da muke da su a wannan jihar Kaduna.
Wani haɗin kai kuke ba jami'an tsaron police da 'yan sanda da kuma sojoji, musamman ka dubi yadda abubuwan suke faruwa a unguwanni, kuma da kai magana na crime da kuma abubuwan da zai faru irin na Maraban Jos da sauransu?
Gudunmuwan da muke bada, kamar yadda na gaya maka yanzu, shine dai yaran mu suna nan lungu da sako. Sai dai gaskiya numbers din da muke da shi on ground yanzu, dole muna kokarin mu sake massive recruitment. Za mu ƙara ɗaukan matasa saboda mu ƙara faɗaɗa activities namu. Akwai irin da zaka je ga kila ba mu da kowa a wurin, abu zai taso ba za mu samu information ba. To shi sa yanzu muke so tun daga ward level, dama muna da formation, tun daga muna da unit command, muna da area command, muna da state command, muna da regional command, sannan ma da national command. Sannan akwai sauran department kala-kala irin su diaspora da sauran women wayewa, duka muna da su a cikin system ɗinmu. To muna so mu ƙara expanding, amma hakan ba zai yiwu ba sai mun samu mobility daga jikin gwamnati. Idan har gwamnati suka taimaka, suka ba mu haɗin kai, suka tinka taimaka mana time to time, tun daga kan operations vehicle, kamar yadda ne magana a kwanakin baya, ababen hawa da za mu samu mu ninka zirga-zirga, muna shiga lungu da sako. To in har muka samu irin wannan, kuma at the end duk monthly muna samu kamar monthly subvention daga jikin gwamnati, suka taimaka mana, tunda in suka ce za su ba mu, ba wani abu ne ba a jikin gwamnati ta ce za ta ba wani abu. Kuma at the end da mu da gwamnatin duka sai mu samu nasara, mu samu abin da ya kamata.
Wato kuna ba jami'an tsaro haɗin kai sosai.
A muna ba su haɗin kai 100%. Dukka duk wani jami'in tsaro da ka sani muna aiki da su 100%. Ko a NYSC tare muke aiki da su ai. Duka all security agencies we are working together. Ba ma nuna wani bambanci. Idan an zo akan haɗu aikin wannan, aka haɗa tare a yi gaba ɗaya, ba a nuna wani wariya da wasu abu nan.
To bari mu je ga batun da ya taso a zo na issue na state police, wanda kuna ɗaya daga cikin wanda kuke ba da gudunmawa. Da kuke ganin wannan tsari in ya taso kuma, me kuke so a sa ku a wannan fanni na state police? Ya ake ganin tasiri?
To tasirin state police yana da kyau. Ka san kamar yadda na yi magana ɗazu, shi harka ta insecurity da kake ganin shi yana tasowa ne daga community. To yawancin activity da ke faruwa yanzu, misali idan aka ɗauki jami'an 'yan sanda da jami'an sojoji, air force, navy da sauransu, idan aka ɗauka aka recruitment, sai a zo sai a yi posting, sai ga wanda yake Kaduna an kai shi Lagos, wanda yake Lagos an kai shi Ibadan, wanda yake Ibadan an kai shi Oyo, Ogun. Za ka je ka samu sabon wuri. Sabon wurin nan da za ka je ka ci da community wasu ne, ka je baka san komai, baka san kowa ba. To kaga kamun ka san sirrin wurin ma tukuna, haka ci za gudanar da aikace aikacen ka a wurin, sai ka ɗauki shekaru kana fama. Kuma a shekarun ba dole ne su baka haɗin kai ka san sirrin su ba. So a community level, idan aka ce yau dan community yana cikin jami'in tsaro, to insha Allah duk wani dan ta'adda ko duk wani mai son ya aikata aikin da ba shi kenan ba, ya san wane ma'aikaci ne fa, zai kiyayi, zai shakka, saboda ya san an san shi, an san usulin shi, an san uwan shi, an san uban shi, an san gidansu. In yayi ko guduwa yayi, za a san inda za a nemo shi duk inda yake. To zai yi shakka, ko da zai aiwata zai sai ya faki ido, amma ba zai yi aiwatar da shi gaba gadi, saboda ya san wannan jami'in tsaron lalle fa ya san shi, ya san in and out, ya san sirrin shi. To ma'aikaci a community, dan gari wanda ya san garin, akwai advantage na aikin shi a wurin. Don kwanakin baya kamar police, Nigerian Police Force sun yi wani ai tsari, in suka recruitment na police sai su post sai su bar kowa a local government din shi. Wannan an dan samu canji sosan gaske, an samu sanity akan harkar tsaro. Sai dai in kai da aka ɗauke ka kaje ka gurɓata da kanka, ka koma kana wasu ɗabi'u can daban. Amma in za ka yi aikin da gaske tsakaninka da Allah, za ka taimaki ƙasa, ka shirya, to in har za ka yi aikin, insha Allah za a samu sanity. Saboda ka tsarin state police yana da kyau, sai dai idan an canza aikin zuwa wani ɓangare can daban. Amma in har za a aikin da kyau, suka zo aka haɗu, muka haɗu gaba ɗaya, insha Allah za a yi tackling duk wani matsalar tsaro da ke addaban mu a wannan ƙasa mai albarka.
Kuna buƙatar a sa ku a ciki misali?
A'a, shi da muke ai mu ba aikin da ba za mu yi ba insha Allah. Mu yan community services ne ba.
Mu a shirye mu taimaki Najeriya, a shirye muke bauta ma wannan ƙasa namu, kuma muna kai shekara da shekaru.
Wannan abu ga al'umma da su ba da haɗin kai a tabbatar da zaman lafiya da tsaro.
A kira na da al'umma, kullum muna ƙara wayar da kan al'umma, muna ƙara jawo hankalinsu akan ba fa inda ya wuce mana Najeriya. Najeriya ne ita kenan mana, ita kenan mana. Baka da duk inda ka je zaka je a matsayin bako ne. Ƙasar nan ita ne ƙasanka. To duk yanda za ka yi ka kare martaban ƙasar nan, ka kare martaban jihar ka, ka kare martaban local government ka kare martaban yankin ka, kare martaban gidanku, to ka yi gaskiyar magana kenan. Idan har kai losing control a wannan bangaren, ka tashi aiki. Baka da inda ta wuce ma kasanka, baka da inda ta wuce ma jihanka, local government ɗinka, anguwanka, gidanku. Kai wakili ne a duk inda ka je. Za a ce idan yanki kaza ne, ɗan wani kaza ne, ɗan dangi kaza ne. To zaman lafiyar mu shine mu haɗu, mu haɗa kanmu, mu cire kanmu da shiga harkar ta'addanci, mu cire kanmu akan wani ya zo ya misleading din mu, ya ja ra'ayin mu, ya sa mu cikin wani harka can daban da bai da amfani. Mu zama yan ƙasa na gari, mu zama yan ƙasa na gari. In ka zama ɗan ƙasa na gari, shi ka zama shugaba na gari. Kamar yadda na gaya maka, mu aikin mu kenan, mu samar da yan ƙasa na gari da shugabanni na gari. Ka san har yanzu jama'a yawanci ba san me aikin Man O' War ba. To aikin Man O' War shine ya samar da ɗan ƙasa na gari da shugabanni na gari. Shine zaka ji abbreviation aka ce Citizenship and Leadership Training Center, Man O' War Nigeria. Wannan shine kusan muhimmin aikin mu.